أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحابته غر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa ma wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke wannan anguwa ta Madaki, garin Gombe, don ci gaba da karatun wannan littafi na Ashmawi, wato Fiqhul Maliki wa adillatu fi sharhi, Fiqhul Maliki wa adillatu fi sharhi Fiqhul Maliki wa adillatu al-mutabbaqa ala matn al-Ashmawiyya fi dawi Mudawwanatil Kubra, wanda Sheikh Abubakar Madatai ya wallafa. Idan ba manta ba, mun fara babin ƙarshe a wannan littafi, wato babu siyam, babin azumi. Kasancewan sati 2 ba mu yi karatu ba, za mu tunatar da junanmu akan inda muka tsaya, a cewa azumin Ramadana farilla ne kuma ya tabbata da cikan Sha'aban, shine inda muka tsaya. Idan Sha'aban ya cika 30, shikenan Ramadana ta tabbata. Ya ce au bi ru'yati adlaini lil hilal, ko kuma a samu mutum biyu adilai su ga jinjirin wata. Da zaran an samu mutum biyu adilai sun ga jinjirin wata, to shikenan nan ma azumi ya tabbata. Akan wannan ƙadiyya ya ce dalilinsa saboda hadisin sai na Abdullahi Abdurrahman ibn Zaid ibn Khattab ar-rijal min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam marfu'an. Wannan hadisin an karɓo daga wasu mazaje daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wansuku lah, fa in gumma alaikum fa akmilu 30, fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Manzo Allah ya ce ku yi azumi in kun ga jinjirin wata, ku yi sallah, mana ku sha in kun ga jinjirin wata, ku yi nus ibada da wannan jinjirin wata, mana shi Ramadana ku yi ibadansa ga ganin watan. Idan ya ɓuya gare ku, gamam gumma alaikum, mana girgije gajimare ya ɓoye muku shi, to ku cika irgen 30, Sha'ban ta cika 30 yayin kama azumi, ko Ramadan ta cika 30 kafin a yi sallah. Amma fa in shahida shahidani fasumu, idan an samu shaidu guda biyu da suka ga wata, to ku yi azumi. Idan an samu shaidu guda biyu da suka ga jinjirin watan Shawwal, ku yi sallah, wa afdiru. Yace ya zo a cikin Mudawwana, Imam Sahanun, ko asalin sunansa Abdulsalam Tanuhi, ya ce ya tambayi Ibnu Qasim, qultu li Ibnu Qasim: ara'aita istihlal Ramadan, hal tajuzu fi isharatu rajulin wahidin fi qawli Malik? Kana gani kamawan watan Ramadana, mana ganin jinjirin watan Ramadana, ya halasta idan mutum ɗaya kacal ne ce ya gani a kama azumi? A ƙaulin Imam Malik, Imam Malik ya halasta mutum ɗaya ya ce ya ga wata a kama azumi saboda mutum ɗaya. Sai Ibnu Qasim ya ce ƙala Malik: la tajuzu fi sharatu rajulun wahidun. Imam Malik ya ce a'a, bai halasta ba shaidan mutum guda ɗaya, in kana adalan, komin adalcinsa, ko da adili ne, in dai mutum ɗaya ne ya ga jinjirin wata ba za a yi azumi ba. Amma shi kuma ta ayyana alaihi, in ya ga jinjirin wata wajibi ne shi ya yi azumi, amma sauran mutane idan shi kaɗai ne ya gani to ba za su yi azumi ba. Qultu fajatu rajulain, sai na ce to idan mutum biyu ne fa suka gani, mai Imam Malik ya faɗa kai? Sai ce ƙala hiya ja'iza fi qawli Malik, ya ce halas ne za a yi azumi a ƙaulin Imam Malik idan an samu mutum biyu suka gani. Sai ƙara tambaya: ara aita hilal Shawwal, shin kana ganin idan kuma bayan ana cikin Ramadana Ana duba jinjirin watan sallah na Shawwal, idan mutum ɗaya ya gani zai yi. Kazalika aidan qala la tajuzu fi aqallu min shahadati rajulaini. Sai ce a'a, ko da sallan shi ma ƙasa da shaidan mutum biyu ba zai halasta a ajiye azumi saboda mutum ɗaya ya ga jinjirin wata ba. Amma wata juzu shahadatu shahidaini in kana adilaini, amma shaidan mutum biyu ya halasta in dai sun zama adilai, kamar yadda ya zo a cikin Mudawwanatul Kubra. Qala Sheikh Atik rahimahullah: subutu shar yakunu biwasitati radio aw telefon aw silk, fa ya'ummu sa'irul jihad wa yalzamu siyam man balagahu thubut, wa in intahaka fataraka as-sawm yalzamuhu al-qada wal kaffara. Wa ila zalika zahaba akthar ulama min al-fuqaha. Sheikh Abubakar Atiku, Allah ya masa rahama, ya ce tabbatan ganin jinjirin wata yana tabbata ta hanyar rediyo. Ma'ana a rediyo ka ji labarin cewa ga wasu adilai sun kai biyu sama da haka sun ga wata, to azumi ya kama ka. Au telefon, ko ka buga waya wanda ka san sabatan adalansa ya ce ya ka ƙara kiran wani ma ya ce ya gani adilai, ko kuma ya ce a ga wasu adilai a garin sun gani ta hanyar telefon, shikenan azumi ya tabbata. Au silk, ko wani zare, akwai wasu garuka da suke amfani da wasu irin kyalle ko zare, idan an ga wata su ɗaure shi sama, duk wanda ya hango wannan kyallen to tabbacin an ga wata. To wannan shi ma ganinsa ba a ɗaga shi sai an tabbatar adilai guda biyu sun gani. To kana ganin shi ma an ɗaga shi, to shikenan azumi ya tabbata. Fa ummu sa'irul jihad, kuma wannan ya game dukkan sassa ƙasa, ko ina aka ji cewa ga wasu sun gani ko kuma ga kaza cikin waɗannan abubuwa, to shikenan azumi ya lizimta. Sannan wa yalzamu siyam man balaga thubut, duk wanda labari tabbatacce irin wannan ta wannan hanyoyin ya iso shi, to dole ya azumi, ya lizimce shi ya yi azumi. Yace kuma wa inin tahaka fataraka sawm yalzamuhu alqada wal kaffara. Idan ya keta wannan tabbataccen labari, tabbatacce, ya keta tabbataccen labari ya ƙi yin azumi, to ramako da kaffara ta kama shi. Ya ce a kan wannan ne mafi yawan fuqaha, malamai fiqh suka tafi a kai. Ya ce arifin billah Sheikh Abdulmalik bin Usman Singali radiyallahu anhu qala fi manzumati allati afta biha. Wannan malami Sheikh Abdulmalik an Usman Singali a cikin manzum wani shi'ir nasa da ya ba da fatawa a ciki yake cewa: wa yazbutu siyamu bin nirani ibn Siraj qala zayajani in jarat al'adatu bil iqadi li ajli zalika bila tardadi wa hakaza yazbutu bil barudi inda rahuni bila juhudi kazaka bisilki ladal ilyish mufti diyar misl zu taftish wa wallazi kaffaratun qad awjaba ala allazi ankara zaka wa aba waja'ala al-madi fihi nazar amma luzumu sum kullun qarrara ma qala illi sahihun hasanun inda Juhaina kalamun muqinun. A ya ce wannan malami a fatawan da aka tambaye shi akan kadiyar ganin wata yake cewa ga hanyoyin da ganin wata yake tabbata. Kowane gari al'adan yadda suke sanarwa sauran al'umman gari an ga wata. Yace daga ciki wa yazbutu siyama bin nirani, idan gari in an ga wata hanyar sanarwar su hura wuta ake, kowa ga wuta ya tashi. To da zaran kaga an hura wannan wuta, hukuma ta sa an hura wannan wutan, to azumi ya tabbata, gobe za ka yi azumi. Mana tabbata da hura wuta. Ibn Sirat ya faɗi wannan, ka saurara ka ji ya kai jani. In injar al'adatu bil iqadi, idan al'adan garin hura wuta ake yi, a ga wuta ya tashi, to shikenan an ga wuta. Dama kuna jira kun duba ku ba gani ba, kuna jira ku ga in kun ga harcen wuta a sama ko kun ga hayaki, to ana sanar da ku cewa garin nan an ga wata.
Idan haka al'adan ku yake, to shikenan, da zarar an ga wannan wutan, to gobe za a tashi da azumi. Li ajali zaka bila tardadi, saboda wannan hura wutan ba kai kawo. Yace wa haka za yasbutu bil barudi, haka ne ya tabbata da bindiga. Idan gari ya zama yan ga wata ana buga bindiga ne, kamar yadda yake al'adan wasu garuka, to da zaran ka ji ana buga bindiga, to labari tabbatacce ya tabbata an ga hilal, an ga jinjirin wata. Yace inda Rahuni, haka Imamun Rahuni ya faɗa, bila jahudi, ba tare da musawa ba. In dai dama al'adan ku ana ganin wata bugawa ke, to da zaran kaji ana bugawa, to tabbas an ga wata ne. Ba za a ba mai masu buga bindiga izini su buga bayan samu tabbataccen labari cewa an ga wata. Kazaka bisilki dal Ilish mufti diyar misri zai taftish. Haka nan wannan zarin ko kyallin da ake ɗaurawa wurin Malam Ilish, wanda mufti ne a Masar kuma ma'abocin bincike sosai, ya ce to idan gari kyalle ake ɗaurawa, nan ma ga an ɗaura shi, to shikenan ya tabbata. To ya ce wa wallazi kaffaratun qad aujaba alallazi ankara zaka wa aba. Akan wannan ne waɗannan hanyoyi da sauransu da ake tabbatarwa an ga wata suka tabbata, mutum ya ƙi, to shine wadda kaffara take wajaba a kansa. Alallazi ankara, akan wanda ya musa wannan abubuwan da suka tabbatar da ganin wata, wa aba, ya ƙi. Ya ce wannan tafiyan wasu malamai, amma waje alal Mahdi fihi nazara. Mahdi ya ce akwai, ya kamata a yi nazari, ma'ana akwai ƙauli saɓanin wannan. A amamar luzumi somi ƙarƙarrara, amma luzumu somi ƙarƙarrara, amma wato lizimtan azumi da ya tabbata, amma a ce qada'ul kafara, ya ce akwai fihi nazar, ma'ana ba za a tabbatar wa mutum qada'ul kafara ba, in ji shi Imam Mahdi. Ya ce amma ma qala Ilish sahihun hasan, abinda ya mufti diyaru Misr Ilish ya faɗa, wannan sahihi ne ko mai kyau ne. Inda Juhaina kalamun muqinun, akan maganan Juhaina marufi akwai magana wanda take mai yaƙini, har zuwa dai inda yake faɗa cewa wa qul umumu sawm bil akhbari li sa'iril biladi amrun jari. Wa qala Abdul Baqi law ba'udat jiddan wa raji an kalamul julla musafatu qasrin fala tutabaru wala ittifaq matlan yastakbiru. Wanzur kalamu sayyidi Dirdir الفارس الأفقهي في التحرير، فإن ذلك هو المشهور، وفق لنا الثواب يا قدير. Akan wannan ƙaulin na arifin billah Sheikh Abdulmalik bin Usman As-Singali, har zuwa inda ya ce tabbatan gamewan azumi yana tabbata bil akhbari, akhbar ne da labarai wanda suka mili sa'iril bilad, sauran garuka gaba ɗaya labari ya cika an ga wata. Amrul jari, ya ce wannan lamarin da yake gudana cikin al'umma, in dai labari ya cika a sauran garuka duka an ga wata, shikenan azumi ya tabbata. Wa qala Abdul Baqi law ba'udat jiddan. Abdul Baqi ya ce ko da yana da nisa garin ƙwarai, ya ce duk da raji'an kalamul julla, kayi muraja'an maganganun manya a kai, sun ce musafatu kasarin falatu tabar, idan nisan ya kai tafiyan ƙasaru inda za a yi ƙasaru, to shikenan wannan ba za a yi itibari da shi ba. Ko kuma an samu walattifaqul matsalai istakbaru, ko da akwai ittifaqin matsala'inku, mana mahudar lokacin huduwar rananku da faduwarsa ɗaya ne, to nan ma dai in akwai nisa sosai za a nemi labari kuma sauran labaran wurare a ji inda kuka fi kusa ya labarin yake. Yace idan yayi nisa ƙwarai, to za a yi. Wanzur kalamu Sayyidi Dirdir, ya ce ka duba maganan Sayyidi Dirdir Alfarisi afqahin fi tarir, wanda ya fice ƙwararre a sanin fiqihu, ko kuma wanda ya ƙware a wurin tace magana, rairaye magana. Fa inna zalika huwa al-mashhur, domin wannan shine mashhuri a mazhaba. Waffiq lana sawabu ya qadir, ya Allah mai iko, ka datar da mu abin da yake daidai. Wannan ya zo a cikin Manahilur Rashad na Sheikh Abubakar Atik, ya kawo wannan a cikin as'ila da yake ansa wa alu ta Chad, ma'ana mutanen Chad da suka masa tambayoyi, to a ciki ya kawo musu waɗannan ƙadiyoyi.
Abin da ya shafi ganin jinjirin wata. Sannan bayan rajulaini shi ya ja wannan, ya ce au jama'atun mustafida, ganin jinjirin wata yana tabbata da jama'a masu yawa. Idan jama'a masu yawa suka ga wata, to shikenan ai nan ba itibari da adala, dole in suna da yawa za a samu adilai a ciki. Saboda hadisi sai na Abdullahi bin Umar, Allah kara masa yadda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru wa in gumma alaikum faqdiru lahu. Qala Shaykh Tahir Amir والتأمل لعبارة الحديث إذا رأيتموه بالجمع ففيه دلالة واضحة على استحباب استفاضة الرؤية وكونها من الجماعة خير وأفضل حتى يقطع باب الأمام أي اختلاف. Yace wannan hadisi da sai na Abdullahi bin Umar, Allah kara masa yadda, ya karbo, ya ce ya ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kun ga da jam'i, idan kun ga jinjirin wata ku yi azumi, idan kun ga jinjirin wata ku sha, idan ya ɓuya a gare ku ƙaddara masa kwana 30. Shek Tahir Amir sai ce to idan ka lura da hadisin, manzo Allah ya ce idan kun gani, ra'aytumuhu bil jam'i, da jam'i, ya ce to wannan yana nuna dilala wadi ala istibab istifad, an so a samu mutane da yawa su ga watan, ba mutum biyu kaɗai ba. Mustahabbi ne istifada, jama'a masu yawa a samu ru'ya daga gare su, domin kasancewan jama'a da yawa shi yafi alkhairi, shi yafi khairun wa afdal, shi yafi alkhairi kuma shi yafi yanke duk wata ƙofa ta saɓani. Ba za a samu saɓanin wannan yana azumi wannan baya azumi ba, in dai mutane da yawa sun gani. To an so mutane da yawa din ya zama mutane da yawa suka gani, can ma wane ya gani, can ma wane ya gani, can ma mutane da yawa. To dole cikin mutane masu wannan zaka samu wannan in ya faɗa ma magana zaka yadda da shi. To shikenan, ya ce wannan yafi rufe ƙofa na ikhtilafi, na saɓani. Wa kadhalika fil fitr, wannan ya kama azumi kenan. Yace haka nan kuma yayin sallah, yayin ajiye azumi shi ma, saboda hadisin Hafsa wanda yake marfu'i, ya ce hadisin Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, marfu'i, ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, aftiru li ru'yatihi, ma'ana ku ajiye azumi don gani. Sanan ma an so jama'a mustafida, jama'a masu yawa yafi rufe kofan saɓani. A wannan hanyoyi kenan da ake ganin jinjirin wata da kuma suwa suke gani. To yayin da aka ce yau an ga jinjirin wata, gobe 1 ga Ramadana, me ake buƙata ga kai musulmi kai? Shine ya ce wa yubayyitu siyam fi awwalihi wa laysa alayhi albayat fi baqiyatihi. Wajibi ne ka kwana da niyya a farkon azumi, ma'ana ka yi niyya yau an ga wata, yau an ga wata, gobe 1 ga Ramadana, to ka yi niyya daga yau, ka kwana da niyyar. Huduwan alfijir ya same ka, ka riga ka yi niyya. Kuma niyyar azumi yana daga cikin niyoyin da ake furtawa, ba wai ka kudurta a zuciyarka ba, a ka faɗa a baki bayan ka kudurta a zuciyarka. Niyyan haji, niyyan azumi suna daga cikin, akwai niyoyin da in ka kudurta a zuciya yayi, akwai niyoyin da kuma sai ka furta talaffuz. To azumi yana daga ciki, za ka yi talaffuzi ka furta niyyan, sannan ka kwana da ita kafin huduwan alfijir. Dalili shine hadisin Ummu min Hafsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yajma siyam qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai yi niyyan azumi ba kafin huduwan alfijir, ba da azumin wannan wunin. Zaka wuni ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, sannan kuma ba Ramadana za ka rama ɗaya na wannan azumin, saboda baka kwana da niyya ba, alfijir ya keto baka riga kai niyya ba. Duk wanda bai kwana da niyya ba to bai da azumi. Ya zo a cikin Mudawwana, Imam Sahnun ya ce ya tambayi Ibn Qasim Ara'aita mugma alaihi ayyaman hal yujzi'u sawmu al-yawm allazi afaqa fi qawli Malik? Kana ga mutumin da ya suma kwanaki yana some sai ya farka bayan hudun alfijir, shin azumin wannan wunin zai isar masa a ƙaulin Imam Malik? Zai yi wannan wunin ya wuni da azumi? Sai ce la jazi'u wa alaihi alqada qada'uhu, ba zai isar masa ba, zai rama wannan wunin. Li'anna man lam yubayyita siyam fala siyama lahu, domin wanda bai kwana da niyan azumi ba bai da azumi. In dai ba kwana da niyya ba, ba azumi. Yace amma walaysa alaihi albayatu fi baqiyati, don kai niyyar ranar farko to sauran kwanakin ba kullum sai ka ƙara faɗin niyya ka kwana da niyya ba. In Ramadana ne mutawali, duk azumi mutawali wanda yake jere ba yankewa, idan kai niyya a farko kai niyan azumi kaza 30 29, to in ba yankewa haka niyan ta wadatar, ba kullum sai kai niyya ba. Don larura ta shigo na rashin lafiya kai ajiye azumi, to sai ka sake niyya. Nan ya kai bayatin niyya, ka sake niyya kafin alfijir ya keto. A dalili hadisin sai na Abdullah, sai na Umar bin Khattab, Allah kara masa yadda, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukan aiki sai da niyya, kuma kowa da abin da ya niyya. Ana bambanta aikin ibada da aikin al'ada da niyya ne. In ba da niyya ba da ibada sai da zama kaman al'ada. To ana bambancewa ne da niyya. Ya zo a cikin Mudawwana, Imam Sani ya ce ya tambayi Ibnu Qasim, ara'aita raw anna rajulan qala lillahi alayya ana suma sharan mutatabi'an fasama yawman ajzi al bayat ba'da dhalik. Mutum sai kana gani yanzu idan mutum ya ce na ɗora wa kaina zan yi azumin wata, yayi niyan azumin wata ko ba Ramadana ba, a jere, azumin wata ɗaya a jere, sai ya azumin yau, ya faɗi yau da dare, yau ɗin nan ya faɗa, gobe sai ya azumi misali. To wannan faɗin da yau ya yi niyan azumin watan ya isar masa, ko kuwa yana buƙata dukkan dare sai ya ƙara niyya? Sai ce na'am gizi, a niyan da na farko daren farko ya isar masa, domin laqad sira Malik ar-rajulin sha'nuhu siyamu isnain al-khamis. An tambayi ma Malik akan mutumin da kullum yana azumin Litini da Alhamis, famarra bihi wa huwa la ya'lamu hatta yatla alaihi al-fajr ajzihu siyamuhu. Al'adansa ne dama ya riga niyya azumin Litini da Alhamis kullum zan na yi. To yau yana cikin zafin kansa sai Litini ta zo, bai san Litini ba ne har alfijir ya keto, sai tuna yau Litini ne, bai riga ya niyya daga dare cewa gobe zan yi azumi ba. To shin wannan zai isar masa? Mama da ya ce ƙwarai, ai dama ya riga yanke niyya a kansa duk Litini zai azumi, duk Alhamis zai yi azumi. Li'annahu qad kana ala bayati min sawmi hadha qabla layla, domin tun kafin wannan daren dama ya yanke ni mai azumin Litini, duk Litini zan yi azumi. Saboda haka wannan azumi ya isar masa na wannan. Za mu tsaya kan wannan ƙadiyar, za mu ji bayan kwana da niyya kuma daga wani lokaci zuwa wani lokaci ne azumi. Ma'ana kafin nan, yau muna ƙarshe juma'an ƙarshe na wannan safar. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun karanta wasu daga cikin wasu Maulana Abu Abbas wanda aka haife shi a wannan wata shekara Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka za mu duba sauran wasiyoyin sannan sai mu amsa tambayoyi. Mun karanta guda 10 ne satin da ya gabata. To na 11 yana cewa adimu salawatul mafruda fil jama'a, wato ku dawwama akan sallolin farilla a cikin jama'a, ma'ana a kiyaye sallan farilla a cikin jama'a. Ina ga wannan su ne muka karanta na 20 da na 11. Yake cewa alaikum bi shukri ni'amillahi alwarida min Allah bi sababin aw bila sababin.
Na hore ku ku ringa gode wa Allah kan ni'imomi da Allah ya muku. Ni'imar da akwai sababin ni'imar da wanda ba sababi. Mana ni'imar da sanda ka yi aiki, ka yi wani aiki ne ka samu ni'imar, da kuma ni'imar da babu ƙoƙarinka, ba aikin ka same ta. Misali, ka je ka yi shuka, ka yi noma, ka yi, kaga akwai sababi, sannan ka samu kaka mai kyau, ka gode wa Allah kan wannan ni'imar. Kana zaune sai aka turo ma wani zakka mai kauri ko wani alkhairi mai kauri, kaga ni'ima ne ba sababi. To kowane ni'ima daga wannan ka gode wa Allah. Wa shukuru yakunu fi muqabalati bidati Allah ta'ala. Godiyar kuma ana fuskantar gode wa Allah ne da biyayya wa Allah. Mana ka yi biyayya wa Allah da zai nuna ka yi godiya. Imalu ala Dawud shukru qalilan min ibadiy shakur. Ala Dawud, ku yi aiki na godiya, kaɗan ne daga cikin bayi masu godiya. Ma'ana ka yi aiki da zai nuna cewa ka gode wa Allah. Wa aqallu zalika shukrul lisan. Mafi ƙarancin godiya shine ka yi godiya da harce, harcen ka yi godiya. Menene mafi ƙarancin godiyan harce? Wale kun bi wujuhil jami'a lishukr, ya zama fiska ne da ya haɗa dukkan nau'in godiya na harce ɗin. Wa ala zalika fi shukrul lisan tilawatul Fatiha fi muqabalati ma'ana wallahu alaihi. Mafi girman godiya na harce shine mutum ya karanta Fatiha akan fiskantar ni'imar da Allah ya masa. Wal yanwi min tilawatihi annahu yastaghriqu shukra jami'i ma ahada alaihi, ma ahada bihi ilmu Allah. Yayi niyya lokacin karanta Fatihan cewa ya dulmuya cikin godiya duk ni'imar Allah ta kewaye shi, duk abin da Allah ya sanya ni'ima ne da ya masa, ya gode wa Allah kan wannan ni'imar. Wa yatluha bi hadhihi niyya ma qadara alaihi min marratin ila mi'a. Ya karanta ta da wannan ni'imar da niyyar gode wa Allah kan dukkan ni'imomin da Allah ya masa daga kafa 1 zuwa kafa 100. Wannan karanta Fatiha ne na godiya wa Allah akan ni'imar da Allah ya maka ta sababi ko wanda ba sababi. Ni'imar lafiya da Allah ya maka ba sababi, ba abin da ka bashi ya baka lafiya. Wani ya fi ka ibada, ya fi ka komai, Allah ya jarabe shi da rashin lafiya. To ga wannan ni'imar, to kaga in zaka yi godiya kan wannan bila sababin ne, to sai ka gode wa Allah, karanta Fatiha kafa 1 da wannan niyyar har zuwa da kafa 100. Sai abu na biyu, wasiya ta biyu yake cewa alhazar alhazar min mukhalafati amrillah. Ina muku gargaɗi, ina muku gargaɗi, ina muku gargaɗi akan saba wa umarnin Allah. Fa in waqa'atil mukhalafa, idan kuma sabon ya faru, mutum ya saba wa Allah, to fal abdu ghairu ma'sum, bawa ba masumi ba ne. In dai tunda kai ba annabi ba ne, kai ba masumi ba ne. To wal mubadaratu bit tauba, kana saba to ka gaggauta ka koma ga Allah, ka tuba. War ruju ila Allah, da komawa zuwa ga Allah. Kayi to shikenan, ka gaggauta komawa ga Allah, ka tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to shikenan sai a samu karbuwa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasiya ta gaba yake cewa azimu hurmata auliya al'aya wal amwat, man azzama hurmatahum azzama Allahu hurmatahu, wa man ahanahum azallahu Allahu wa ghadiba alaihi, fala tastahinu bi hurmati awliya illah. Yace ku girmama alfarman masoyan Allah, waliyan Allah, domin hadisi dawil, man adali waliyan, wata ruwa man azali waliyan, la zalu abdi yataqarrabu ilayhi bin nawafil, har zuwa man adani waliyan aw man azali waliyan, da ruwaya guda biyu, wanda yi gaba ko wanda ya cutar da ku, ke alfarman masoya Allah, wanda suke raye da wanda suka rasu. Wanda yake raye ma ka san matsayinka da nashi a wurin Allah ba ɗaya ba ne. Kana ganin yana addu'a take Allah yake karɓa, kana ganin yadda yake ibada, yana karanta Qur'ani kullum yayi sauka misali, yana da ibada, ka san mu'amalansa, yana nisantan haramun, daga ganinsa ka san kai da shi ba ɗaya kuke a wurin Allah ba. Wanda yake raye, wanda ya rasu baka rayu da shi ba ma, to me ya haɗa ka da shi? Bare ka ce ya zalunce ka ko ya cuce ka. To ya kiyaye alfarman waɗannan. Ya ce domin duk wadda ya girmama wanda suke da alfarma a wurin Allah, Allah zai girmama shi ma, zai girmama alfarmarsa.
Duk wanda ya wulaƙanta su, Allah zai kaskanta shi, Allah zai fushi da shi. Saboda kar ku wulaƙanta duk abin da yake da alfarma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasiya ta huɗu yake cewa zuru fillah wa at'imu fillah mastadatum min ghairi tasirin wala kaddin. Ku yi ziyara a cikin Allah, duk ziyarar da zaka yi, kai saboda Allah. Ku ciyar don zatin Allah gwargwadon iyawanku, ba tare da tsanantawa ba, babu ba tare da wahalar da kai ba, gwargwadon abin da zaka iya. Wasiya ta gaba yake cewa sunu qulubikum amman fa'ala taliban aw hadama haqqan, aw hadama haqqan yudabiqu hawakum an tuhibbuhu aw tathnu alayhi, fa innahu aidan ma'dudun min ash-shirki inda Allah ta'ala. Fa innal mu'mina yuhibbu al-haqqa wa yuhibbu ahlahu wa yuhibbu an yuqala al-haqq wa ya'mala bihi, wa yabghadu al-batila wa yabghadu ahlahu wa yabghadu an yuqama al-batila wa ya'mala bihi. Yace ku kiyaye zukatanku ga duk wadda ya aikata mummunan aiki, kada zuciyarku ta ji tana son sa. Ma'ana ya aikata sabon Allah, barna zahiri a shari'a, to kiyaye zuciyarku kada tana son wannan. Ko ya rusa gaskiya, ya aikata barna ko ya rusa gaskiya, ko da kuwa abun ya dace da son ranku, to kar ku yadda ku jefa ku a cikin soyayyar wannan, ko ku yaba masa barna ya amma ku zo kuna yabonsa, kamar yadda yake faruwa. Domin aikata irin wannan aikin an ƙirga shi a cikin shirka. Abinda Allah yake ƙi, an mutum ya aikata shi, kai kuma ka zo kana yabonsa ko ka zo kana son sa, to ka fada cikin matsala. Domin shi mumini, yadda mumini yake, yana son gaskiya, yana son masu aikata gaskiya. Wannan shine siffar mumini. Yana so a faɗi gaskiya, yana so a aikata gaskiya, yana ƙin ɓarna, yana ƙin masu ɓarna, don ɓarna yake ƙin su. Ran da suka bar ɓarnan shikenan, da ba zatin su yake ƙi ba, ɓarnan ne yake ƙi. Ran da suka ƙi ɓarna, suka bar ɓarna, suka tuba, suka dawo ga Allah, shikenan zai so su. Yana ƙin a tsaya aikata ɓarna, yana ƙin aikata ɓarna kuma. Saboda haka mutum ya kiyaye zuciyarsa kar ya faɗa wurin yabon wanda suke ainihin saɓawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasiya ta gaba yake cewa wa uhazzirukum an tatahafatu fi mu'amalatil muharramati shar'an tahatufi jahala min al'amma mutajina bi adami wujudi al-halal al-mu'ayyan yuridu an yusqidu anhum shari'a fi mu'amalat wa qad saru fi zalika ka'annahum la taklifa alaihim huwa kadhibun ala Allah wa zuran. Faqad qala Allah ta'ala ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati shaytan, khutuwati shaytan. Yace ku kiyaye kada ku zo kuna turereniya a cikin mu'amala ta haramun, abinda Allah haramta a shari'a. Kuna tahafut, kuna ture, kowa yana neman haramun ɗin nan, abinda shari'a ta haramta, kamar yadda jahilai suke yi wanda ba san illan haramun ba, kar ku yadda ku yi haka. Wanda suna mu'amala da haramun har ta kai su ga suna ganin cewa ba abun da yake halal mu'ayyani, babu wani abu kaza kadai da aka yana kace shi kadai mai halal. Sai ka ji mutum yana cewa to an ce sai halal kan ana so mu ci, ko ya za mu yi mu ci? A'a, akwai inda za ka yi ka ci, ga abun da Allah ya ce ka bi, in ka bi shine za ka ci halal. To kiyaye wannan. Dalilin da suke ganin cewa babu halal mu'ayyani, komai kawai suna ganin ba damuwa, suna so su sarayar da su sauƙi shari'a kan su ce ba shari'a kan mutum. A wanda ya ce babu halal kaza shine halal, to ya kauda shari'ar Allah kansa kenan. Wannan kuma ƙarya ne wa Allah, shaidan zur ne wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda duk yake aikata haka ya fada cikin fushin Allah. Kuma Allah ya ce ya ku mutane, ku ci abin da yake doron ƙasa halal mai daɗi, kada ku bi hanyoyin shaidan, domin shaidan ainihin mai halakarwa ne gare ku. Wasiya ta gaba yake cewa tajannabu albas an auratil muslimin fa inna man tatabba zalika Faddaha Allahu auratahu wa hataka auratu banihi min ba'dihi. Ina muku kashedi, ku nisanci tona ko binciken al'auran musulmai, ka ringa tono sai ka gano laifin wane, dole sai ka ga wane nan yana aikata laifi kaza, kana bibiyan mutum ka gano laifinsa. Yace ku kiyaye wannan, domin duk wanda ke bibiyan laifukan mutane, Allah zai kunyata shi, ya bayyana laifinsa, shi ya bayyana al'aurarsa, abin da yake ɓoyewa shi ma yana da laifi. Sannan Allah kuma ya kunyata, ya keta al'auran zuriyarsa a bayansa, banihi min ba'di, ƴaƴansa a bayansa ma Allah sai ya tona musu asiri, saboda damuwarsa kullum ya tona asirin wani bawan Allah ne, ya ce gashi wani yana aikata sabo kaza. Ka kiyaye wannan, ka bar mutum da Allah. Abin da yake yi, in ka ga sabo ne, kai ka Allah in ka yadda kai, to shikenan, ka ki abin da yake aikatawa, ba ruwanka da ya ka tono kuma ka ko ka ga yana kaza, dole ya ka bi ka gane wannan kam na ga yana bin hanyar nan, ina yake zuwa ne, ko wuri kaza ko kaza ne ko kaza, ba ruwanka. Yace ku nisanci wannan. Wasiya ta gaba yake cewa wa aksirul afwa anil zalal, ku yawanta afuwa kan tuntube da mutane suke muku. Haka maka tuntube, ka yawanta afuwa. Wasafu anil khalal li kulli mu'minin, a dukkan salmando da mumini zai maka, ka yawanta afuwa kai, ka yafe. Kana son kai ma Allah yafe maka, saboda haka ka yawanta yafe wannan. Sannan a wasiya ta gaba yake cewa tajannabu mu'adatul arham wa huququl walidaini wa kullu ma yujibu ad-dagina fi qulubil ikhwan. Ku nisanci gaba na family, na zumunci. Akwai wahala ƙwarai da gaske, wanda ake family sai ga zuriya ɗaya ne, amma an tsirar da wani gaba mummuna, gaban ta kai ga tafi ma gaban tsakanin musulmi da kafiri. Yace ku nisanci wannan. Familin ku ɗaya ne, kuna gaba da juna, yace ku nisanci wannan. Ku nisanci saba wa iyaye. Gaba na arham, na zumunci, da saba wa iyaye suna daga cikin abin da zai sa mutum ba zai ƙarshe mai kyau ba. Da duk abin da zai haifar da ƙiyayya a cikin zukatan muminai, ka nisance shi. Kar ku yadda ku aikata, kar ku yadda ku aikata wannan. Sannan na ƙarshe da za mu tsaya kai, ya ce wal takun mulazamatukum al'amrul munji wal mudfi li kasratin niranihi. Yace abin da zai ku lizimta kullum, lamarin da zai tsirar da ku, wanda zai kashe wutanku. Saboda ɗan adam, dukkan mutum yana da gidaje guda biyu a lahira, gidan wuta da gidan aljanna. Idan kai aikin aljanna, sai Allah ya gina maka duk ibadan da kai, a ringa gina ma filinka na aljanna, a gina ma gidajenka na aljanna. Sai a ba wani maƙwabcinka kafuri gidanka na wuta. Idan ka ƙi bin hanyar Allah, sai gidanka na wuta sai ka ringa gina shi, na aljanna sai a ƙara wani. To ya ce abin da zai bishe wannan gidan naka na wuta, ya kashe wutar gaba ɗaya, wa huwa kasratul istighfar, ka yawanta istighfari, ka yawanta tuba wa Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yawanta salatin manzon Allah, wa zikru la ilaha illallah mujarrada, da yawan ambaton la ilaha illallah, la ilaha illallah mujarrad haka, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa zikiru la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da kuma yawan ambatan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ka yawanta ambaton wannan. Wa qawlu hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil, da yawan faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yace waɗannan abubuwa idan kana yawanta su, suna bishe wutanka na lahira, sai zamanto kana kashe wutanka kuma kana raya aljannanka. Allah ya riko da hannuwanmu, ya kashe mana wutacen mu, ya raya mana aljannan mu.